Insha Allah, malam. 7:15 zan tsaya, bakwai da, a'a, 7:16 zan tsaya, 7:31 in Allah ya so. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. ‘Yan uwa da muka haɗu a wannan masallaci, Masjidu Taqwa, da ke nan birnin Gombe, fadar jihar Gombe, a tarayyar Najeriya, ina gaisuwa ga kowa da kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan taro mai albarka a wuri mai albarka kuma akan munasaba mai albarka, taro ne na tunatar da mutane akan addinin Allah, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Taro ne da munasabar Alqur'ani, kitabun anzalnahu ilayka mubarak. Taro ne kuma a guri mai albarka, baitun min buyutillah, kuma saboda munasabar saukan karatun Alqur'ani na yaranmu da ƙannenmu, ‘ya'yan Injiniya Alaramma Abubakar Manga ‘ya'yanmu ne, ‘ya'yan malamina Fadilatu Sheikh Abdulkadir Ismail ƙannenmu ne. Don haka su ne aka haɗa a nan da za a yi wa walima ta saukar karatu Alƙur'ani gobe. Muna fata waɗannan yara Allah ya musu albarka, dukkanmu kuma Allah ya albarkace mu da albarkar Alƙur'ani. Ko a nan ma mutum ya tsaya, ai bihi kifaya. Kama tuna an ce mu ɗan yi magana akan rayuwa da Alƙur'ani da kuma falalarsa da fa'idojinsa. A matsayinmu na musulmi, Alƙur'ani shine jagoranmu. Duk wanda ya riƙe Alƙur'ani ya rabauta, wanda ya saki Alƙur'ani ya taɓe. Wannan Alƙur'ani shine madubi wanda da shi ake haska wanda yake cikin shiriya, da shi kuma ake fitar da wanda yake cikin duhu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce, liyukhrija nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Da shi ne ake fitar da mutane daga duhu zuwa haske. Wanda ya rayu da Alƙur'ani yana da fa'idoji guda 10 kaɗan da harshen Alƙur'anin, banda na hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma bai rayu da Alƙur'ani ba ya rasa waɗannan abubuwa guda 10. Duk wanda ya rasa su kuma ya rasa komi. Abu na farko shine Alƙur'ani yana samar da imani. Imani kuma shine ginshiƙin rayuwa, kuma shine asalin ma manufar rayuwar. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Wanda suke karanta Alƙur'ani su ne masu imani na gaskiya. Kaga rayuwa da Qur'ani ya sama maka imani. Alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun. Wa idha yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Kaga Alqur'ani ya samar da wannan. Alqur'ani idan mutum ya riƙe shi, to yana sa imaninsa ya zama da gaske ke. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Fa'ida ta biyu da Alƙur'ani ke bayarwa shine Alƙur'ani yana sa mutum ya zama akan shiriya. Duk wanda ya riƙe Alƙur'ani ya tsaya akan tafarki madaidaici, wanda kuma ya saki Alƙur'ani ya saki hanya. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan. Wannan Alƙur'ani shine shiriya. Inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila akthara alladhi hum fihi yakhtalifuna wa innahu lahudan. Hadha huda. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Haka Alqur'ani shine shiriya. Duk wanda ya riƙe shi ya samu zama akan tafarki madaidaici, wanda kuma ya rasa shi ya taɓe. Abu na uku shine Alqur'ani yana zama sanadiyar da Zai sa mutum ya samu rahama a wurin Allah, kamar yadda Allah ce wa innahu lahudan wa rahma. Ya ayyuha nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahma. Sannan na huɗu, Alqur'ani wanda ya riƙe shi ya samu hanyar da zai rinka samun magani. Magabata sun gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a aikace kuma ya gaya mana cewa wani lokaci cututtukan da zaka iya sayan magani a kansu ma, in ka karanta Alkur'ani zai zama maka waraka. Ballantana wanda ma aka sha magani aka gagara warkewa. Alkur'ani ruqiya ne. Allah ya ce magani ne. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Sannan Allah, wannan waraka kenan ta cututtukan cikin zuciya. Haka kuma cututtuka irin na gabbai, Allah madaukin sarki ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu lawla fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabi. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifaa' والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى. Haka Alqur'ani waraka ne ga duk wanda ya same shi. Sannan daga cikin fa'ida Alqur'ani a gare mu shine Alqur'ani shine rayuwar mu gaba ɗaya. Allah ya ce shine ruhin rayuwar mu. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Alqur'ani shine ruh, saboda shine rayuwar ruhi na asali. Ruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadi. Don haka Alqur'ani duk wanda ya riƙe shi ya riƙe ruhi na rayuwa. Kuma Allah madaukakin sarki dama ya ce asalin rayuwa, Allah madaukakin sarki ga rayuwa ta gaskiya. Ya alladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. To Alqur'ani kuma shine hanyar da Allah yake rayar da mutane da shi. Yana daga cikin abin da Alqur'ani ke samarwa ga fa'ida ga wanda yake da shi shine sama masa nitsuwar zuciya da kuma tsantsan tsoron Allah. Tsoron Allah ga mai karanta Qur'ani ya bambanta da tsoron Allah a wurin wanda yake wasu ibadar daban, saboda ba wani abin da zai sa ya jijjiga zuciyarka ka ji tsoron Allah ya tabbata a zuciyarka kuma ka samu nutsuwa kamar Alqur'ani. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Allah madaukakin sarki ya ce wannan Alqur'ani yana sa mutum ya ji tsoron Allah da zai sa ya fashe da kuka. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muks wa nazzalnahu tanzila. Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla 'alayhim yakhruna lil adhqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil adhqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Alqur'ani yana sa mutum ya samu khushu'i. Allah madaukakin sarki ya ce wannan Alqur'ani har waɗanda ba musulmi ba ma, idan Qur'ani suka ji shi, to Allah yakan sa ya ratsa zuciyarsu, sai sanadiyar sauraron san su samu khushu'i kuma har su yi imani. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. Kaga sauraron Qur'ani ne, sami'u, shi ji suka yi ba makaranta suka yi ba. Wannan Alqur'ani ya kai tsoron Allah na karanta Qur'ani yana sa ko duwatsu ko sauran halittun Allah suna jin tsoron Allah akan sauraron Qur'ani. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati. Khashi'an, kaga khushu'i ga kuma khashiya, duk saboda Alqur'ani. Abu na tara shine Alqur'ani hanya ce ta samun wata alaka tsakaninka da Ubangiji na wani alkawari a nan duniya ka rabauta, a lahira ka rabauta. Innal ladina yatluna kitaballah wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijara. Akwai wani ciniki tsakaninka da Ubangiji da Alqur'ani, lan tabur, irin cinikin da ba a faɗuwa ba a tasgaro a ciki. Sannan kuma a samu babban rabo a lahira, li wafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli.
Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Haka alqur'ani yana samar da lada mai yawa. Sannan abu na 10 da alqur'ani wanda ya rayu da shi yake sama masa shine alqur'ani yana sa ka tafi zuwa aljanna. Yana ɗaya daga cikin abin da ya fi komi samar wa mutum aljanna cikin sauƙi, Allah gafarta malam, shine riko da alqur'ani. Allah ya gaya mana waɗanda Allah ya ba su ƙur'ani kuma suka riƙe shi suna samun sauƙin shiga aljanna ko da su masu zunubai ne. A cikin mutane al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai mutane kashi uku. Akwai waɗanda suka tara laifuffuka suka yi musu yawa. Akwai waɗanda suka yi laifi kuma suka yi aikin alheri sai suna raba ƙafa. Akwai waɗanda kuma kullum a cikin aikin alheri suke. Allah ya ce albarkacin Alƙur'ani dukkan su uku sai sun shiga aljanna. Duk wanda Allah ya gadar masa da Ƙur'ani kuma ya riƙe Alƙur'ani a matsayin shiriyarsa, ko da yana tafka laifuffuka, wa'idin da Allah ya yi na azaba, Allah zai masa rahama alkawarin albarkacin Alƙur'ani. Summa awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi. Cikin waɗanda aka bawa gadon Alƙur'ani akwai masu laifuffuka da yawa. Su ne wanda tarajjahat sayyi'atuhum ala hasanatihim, laifuffukansu sun fi yawa. Wa minhum muqtasid alladhina stawat hasanatuhum ma'a sayyi'atihim, su ne sun yi iri ɗaya, khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Mutum na uku, wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, masu aikin alheri, alladhina tarajjahat hasanatuhum ala sayyi'atihim. Waɗannan mutum uku Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir. Falala ce mai girma ka zama cikin kayi waɗannan amma kana da cikin aurasnal kitab. Sai Allah ce jannatu adnin yadkhulunaha, dukkan su ukun za su shiga aljanna. Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Kuma don Allah ya nuna maka cewa dukkan su suka shiga, wa qalu alhamdulillah, dukkan za su gode wa Allah su ce Allah ya ba su, kuma duk albarkacin Alqur'ani ne. Wannan yana nuna cewa rayuwa da Alqur'ani yana samar da rabon duniya, yana samar da rabon lahira. Mu rayu da Alƙur'ani, za mu ga wannan rabon. Tambaya a nan ita ce, malam, menene rayuwa da Alƙur'ani? Mun ji falalar rayuwa da Alƙur'ani, amma bayani akan ta yaya za mu rayu da Ƙur'ani mu samu wannan falaloli, wannan sai malam da kansa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.